Bisa ga dukkan alamu, ɗan majalisar nan daga jihar Kogi, Dino Melaye, ka iya faɗawa cikin matsala a halin yanzu. Domin a yanzu haka hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa ta riga ta karɓi buhuna waɗanda suka riga suka sanya hannu kan takardun da na cewa a yi masa kiran ya dawo gida. A yanzu haka an ce akwai matsala tsakanin sa da gwamnan jihar Yahaya Bello kan irin abubuwan da ke faruwa a jihar Kogin. Ko Dino Melaye zai tsallake rijiya kan wannan harin da ake kai masa na tabbatar da cewa an dawo da shi gida? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Gwamnatin tarayya ta tabbatar da cewa za ta ɗaukaka ƙarar nan ta maganar wankewar da aka yi Bukola Saraki na cewa ba shi da laifi akan batun da ya shafi maganar tuhumarsa da ake yi na share ƙarya kan kaddarorin da ya mallaka. Mai shari'a Ɗanladi Umar tun ya riga ya wanke shi, ya ce Sarakin ba a same shi da laifi ba. In ma akwai laifukan, to masu gabatar da ƙara sun kasa gabatar da hujjoji ƙwara da za su tabbatar da cewa Bukola Sarakin yana cikin matsala. Farfesa Yemi Osinbajo, mai riƙon mukamin shugabancin ƙasar nan, ya buƙaci sarakunan arewacin Najeriya cewa tabbatar da cewa sun sanya ido kan masu kalamai a kowane ɓangare wanda za su tada hankalin jama'a, musamman dai a Najeriya baki ɗaya. Ya ce lallai ne dukkanin wanda aka samu da hannu cikin irin wannan tada fitinar, to za a hukunta shi, domin gwamnatin tarayya ba za ta yi shiru ba. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shi na 120 na shekara ta 2017. Kafin jin dukkanin waɗannan bayanai, sai Aliyu Goratu ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Mukaddashin shugaban kasa Farfesa Yemi Osinbajo ya gana sarakunan yankin arewacin Najeriya a wani yunkuri na samar da haɗin kai biyo bayan rashin jituwar ta kunno kai sakamakon wa'adin da ƙungiyoyin matasan arewa suka ba Inyamurai na su fice daga yankin kafin ranar 1 ga watan Oktoba. Matakin matasan da yana matsayin martani ga zanga-zangar da 'yan kabilar Ibo ke gudanarwa ta neman kafa jamhuriyar Biafra. Jam kaɗan bayan ganawarsa da Osinbajo, sarkin Bida Alhaji Yahaya Abubakar ya ce da manema labarai cewa taron ya cimma matsayar ba sarakunan gargajiya cikakkiyar damar amfani da hikimar su wajen warware takaddamar da ta taso a cikin al'umma. Don haka ya ce babu wani zancen ɓallewar wani sashe na Najeriya da nufin wargaza zamantakewar da ke tsakanin al'ummominta. Ministan Shari'a Abubakar Malami ya ba da umarnin a ɗauka ƙara akan wanke shugaban majalisar dattawa Bukola Saraki daga zargin ƙin bayyana kadarorinsa. A ranar Talata da ta gabata ne gwamnatin tarayya ta shigar da ƙara a gaban kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja. Abubakar Malami ya kuma jaddada aniyar gwamnati na ƙara jajircewa wajen yaƙi da cin hanci da rashawa, duk kuwa da koma bayan da ake samu a wasu shari'un da ke gaban kotuna. Sanata Abubakar Bukola Saraki dai shine shugaban majalisar dattawa kuma mutum na uku mafi girman mukami a Najeriya. Idan dai za a iya tunawa, a makon da ya gabata ne kotun ɗa'ar ma'aikata ta yi watsi da ƙarar da aka shigar akan Saraki bisa dalilin cewa ba a gabatar mata da kwararan hujjoji ba. 'Yan majalisar dattawa da sauran shugabannin al'umma na ci gaba da kira ga gwamnatin tarayya ta hanzarta tura jami'an sojoji zuwa yankin Mambila. Wannan kiran dai ya biyo bayan sabbin rahotannin da ke cewa duk da matakan da aka ɗauka, yanzu haka ana samun harin sari kanoke a wasu yankunan tsaunin Mambila, kuma wannan yana zuwa ne yayin da waɗanda rikicin ya ritsa da su suke cikin mawuyacin hali. Sanata Yusuf A. Yusuf mai wakiltar mazaɓar Taraba ta tsakiya a majalisar dattawa ya miƙa kokon baransa ga gwamnatin tarayya da ta kai masa ɗauki na ƙara tura jami'an tsaro, musamman sojoji, tare da tallafawa waɗanda yanzu haka suke gudun hijira a ciki da wajen Najeriya. Dan majalisar dokoki ta jihar Barista Muhammad Basir Bafe ya musanta yadda wasu ke danganta tashin hankalin da faɗan addini. Rundunar 'yan sanda ta jihar Taraba ta tabbatar da harin sari kanokin da ake samu, sai dai ta ba da tabbacin kare rayuka da dukiyoyin al'ummar jihar.
Sannu da sauka ɗan mutanen Gora. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. Batun da ya shafi ƙorafe-ƙorafe da ake ta rubutawa kan ɗan majalisar dattawan nan da ke jihar Kogi, Dino Melaye, wanda ke wakiltar mazaɓar Kogi ta Yamma, bisa ga dukkan alamu aski ya fara zuwa gaban goshi. Domin a ranar Laraban nan hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa ta riga ta karɓi buhunan takardu wanda mutane suka riga suka rattaba hannu akan rashin amincewar cewa ya ci gaba da shugabancin su. An ce hukumar zaɓen ta karɓi wannan buhunan ne guda shidda wanda aka riga aka kai gabanta. Abin da ya rage mata yanzu shine bankaɗo waɗannan sunayen da suka riga suka rattaba hannu, musamman dai mutanen da yake wakilta a wancan ɓangare, ma'ana kashi ɗaya daga cikin uku na mutanen jihar Kogi. Idan za a iya tunawa, Dino Melaye yana fama da matsala tsakaninsa da gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello, inda aka ji suna ta mai da yawu kan batutuwan da suka shafi maganar siyasa a jihar. Ko yaushe ne za a tabbatar da wannan? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatarwa. Batun da shafi maganar Dino Melaye, a yanzu haka dai an ce akalla kashi 52 daga cikin 100 na mutanen yankinsa sun riga sun rattaba hannu akan waɗannan takardun, kuma suna buƙatar a yi masa kiranye ya dawo gida. To koyaushe hukumar zaɓen za ta sake dubawa da kuma tabbatar da cewa an yi wa shi Dino Melayen kiranye, ko zai yiwu ko ba zai yiwu ba, shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da hakan. Gwamnatin tarayya ta ce akwai buƙatar tabbatar da cewa ɗaukar ƙarar nan da aka yanke shugaban majalisar dattawa Bukola Saraki. Idan za a iya tunawa, Kotun ɗa'ar ma'aikata ƙarƙashin jagorancin Ɗanladi Umar ita ce tabbatar da cewa Bukola Sarakin an riga an wanke shi domin ba a same shi da laifuka ba. Kotun ta ce masu gabatar da ƙara sun kasa gabatar da hujjojin da ya kamata su gabatar domin a kawo Bukola Sarakin a wuya. A don haka ta sallami wannan ƙara ta kuma wanke shi. Jim kaɗan gwamnatin tarayyar ce ji daɗin wannan bayani ba, domin Farfesa Itse Sagay ya fito kai tsaye yana yin Allah wadai kan wannan mataki da aka ɗauka kan Bukola Saraki, wanda ya ce hakan ka iya rubuta wutar siyasa a Najeriya da kuma rubuta wutar cin hanci da rashawa. Shi ma Attorney General kuma ministan shari'a Abubakar Malami an ji shi ranar Larabar nan yana tabbatar wa 'yan Najeriya cewa za a ɗaukaka ƙarar nan kuma gwamnatin tarayya za ta ci gaba da bin ƙarar, domin ya ce ya yi mamaki dukkanin hujjojin da suka riga suka gabatar a gaban wannan kotu, amma mai shari'a ya kau da kai gabarin waɗannan hujjojin, inda ya ba da tabbacin cewa waɗannan hujjoji masu ƙwari ne. A don haka shi sa suke ɗauka wannan ƙara har sai an kai ga ƙarshen wannan ƙara. To ko yaushe ne za a ci gaba da wannan ƙara? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatarwa. Shin shugaban majalisar dattawa Bukola Saraki ka iya sha ko a'a? Shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da hakan. Shi kuwa mai riƙon mukamin shugabancin ƙasar nan, Farfesa Yemi Osinbajo, ya gana da sarakunan arewacin Najeriya kan batun da ya shafi maganar zaman lafiya da gujewa kalaman da ake ganin cewa ka iya tada hankali a Najeriya. Cikin sarakunan da aka tattauna da su har da Etsu Nupe, Alhaji Yahaya Abubakar, Sarkin Bida. Ya kuma yi wa 'yan jarida ƙarin haske jim kaɗan bayan fitowarsu daga wannan taro da suka tattauna tare da mai riƙon mukamin shugabancin ƙasar nan.
Shugaban kasa, kada shi shugaban kasa kuma ya yi magana musamman ta abubuwan da suke faru yanzu. To kuma muka duba cewa lalle abin da yake faru nan ce za a bibiya, za a gan irin can tushen abu. Yawanci mutane da suke maganganu yanzu da suke wurare ba su san tarihin wannan kasan ba, ba su da tarihi kuma ba su sani ba. In sun san tarihi abubuwan da ya haɗa wannan kasan kuma abin da zai dan
Etsu Nupe kenan, Sarkin Bida, Alhaji Yahaya Abubakar, ke karin haske kan batun da ya shafi tattaunawar da suka yi da mai riƙon mukamin shugabancin ƙasar nan, Farfesa Yemi Osinbajo. Shi kuwa ya baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin da suka shafi matasa, Malam Nasiru Sa'id Adhama, ya ce wancan taro da aka kira an kira kowa da kowa a arewacin Najeriya, musamman dai matasa da ake ganin su ne ƙashin bayan kowace ƙasa. Ya ce kuma inda aka kira sun kuma aka tabbatar da cewa sun riga sun fitar da wacce sanarwar tun a farko, su ma an gayyace su, kila dai akwai wasu dalilai da ya sa ba su zo ba.
Ɓangaren samarin da suka yi wannan ikirari suka ba da wannan gargaɗi, na ga kamar ba su samu sun halarci wannan taro ba. Kun gayyace su ne suka ki zuwa, ko kuma a'a ba ku aike musu saƙon goron gayyata ba?
To gaskiya ba ƙin zuwa suka yi ba, ba kuma cewa suka yi ba sa tare da abun ba. Na farko wanda duk muka gayyata a yanzu za mu iya cewa kowa ya zo kamar yadda kuka gani. Muna duba yanayin da ake gudanar da zaman. Wannan zama shine na farko. Kamar yadda mai girma wanda yake riƙe da shugabancin ƙasa, shugaba Professor Yemi Osinbajo, yake yin kowane ɓangare kamar yadda ya yi na arewa, dattawan arewa, ya kuma yi na dattawan kudu maso gabas, wato South East. Mu ma sai muka ce to ya kamata mu riƙa duba tsarin yadda za mu riƙa yi bi da bi. Amma waɗanda suka yi furucin da wanda suka yi ai matasa ne 'yan uwanmu, kuma a koyaushe a tare muke da su. Abin da nake nufi a tare muke da su, tare muke mu'amala ta zamantakewa, tare ake mu'amala ta siyasa, tare ake mu'amala ta dukkan wani abubuwan da za a yi. Za ka je ɗaurin aure, za ka je, ba ɓoyayyun ba ne wanda ba a san su ba. Kuma su ma ƙiƙirarin da suke yi ko kuma duk wani furucin da mutum yake yi, babu abin da ya wuce zaman lafiya daɗi. Babu wanda a cikinsu ko a cikinmu ko a cikin ko su waye za a ce zai yi abin da shi kansa fitowa kan titi ta gagare shi. Babu.
Mai taimakawa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kan harkokin matasa kenan, Malam Nasiru Sa'idu Adhama, ke ƙarin haske kan batun da ya shafi maganar zaman lafiya a Najeriya baki ɗaya. Shi kuwa shugaban ƙungiyar ACF ɗin nan ta matasa, wato Arewa Consultative Forum, Comrade Isaac Balami, ya ce abin da aka rasa a arewacin Najeriya da kudu shine shugabanci na gari. Ya ce da a ce an samu irin shugabanni irin su Ahmadu Bello Sardauna Sokoto, su Nnamdi Azikiwe, su Tafawa Balewa da Obafemi Awolowo, to da Najeriya bata kasance a halin take ciki ba a halin yanzu.
Saboda haka za mu shiru da mu ga wannan kasan ta rushe, ko mu matasa daga gabas, daga arewa, daga kudu, daga yamma za mu zo mu haɗa kanmu? Shawara shine dole ne fa da Yorubawa da Hausawa da Inyamurai da Kanuri da kowa da kowa da Baburawa a zo a haɗa kai, saboda in mun ce za mu jira manya su zo su gyara wannan ƙasan, bai yiwu ba. Waɗanda suka samu mana independence ɗinmu ai lokacin ma shekaran su 20 da kaza, 30 da kaza.
Sun kawo, sun iya sun haɗa kan wannan ƙasan. Amma yanzu mu muna cikin wannan shekara kuma muna so kuma a raba wannan ƙasan, haka abin bata yi ba. Ya kamata dai, laifi an yi laifi a ɓangarori duka biyu, amma ya kamata a yi haƙuri, a zo a haɗa kai saboda a samu ci gaba. Saboda ka ga yanzu a cikin duk duniya ba kasan da ta kai Najeriya girma a cikin Afirka da yawan jama'a da kuma ilimi. In ka duba kuma abin da Allah ya sa a cikin wani ƙasan, banda harkan mai, akwai su zinariya, akwai abubuwa kala-kala da Allah ya bamu. To haka ya kamata mu zo mu haɗa kai, mu tabbata cewa mun samu ci gaba. Wannan kuma shine cin gaba.
Matasan Arewa, a shirye kuke ku zauna da matasan nan na IPOB ku ga cewa kun fahimci junanku, kun tattauna, an warware bambance-bambancen da ke tsakani?
Ai a shirye muke, saboda idan ba mu zo mun haɗa kai da Inyamurai da Yorubawa da 'yan Arewa ba, to asaran waye ne? Yanzu da nake yi maka magana yanzu, akwai 'yan uwanmu da yawa da ke zama a cikin Arewa, akwai Inyamurai kuma da kuma ke zama kuma a nan. Magana shine, mun ji, ba mu ji daɗi abin da suke, saboda su suna cewa za a raba wannan ƙasan ba. Kuma mun nuna musu cewa ba wai muna jin tsoron raban a zo na a raba wannan ƙasan ba ne, amma kuma mun san gaskiyan cewa in mun zuna tare ya fi. Saboda haka mu 'yan Arewa a shirye muke mu haɗu da koma waye ne saboda a samu zaman lafiya a cikin wannan ƙasa.
Me ku za ku buƙata da ɓangaren IPOB in har za a yi wannan zama?
Su daina maganan IPOB. In suna ce an cuce su, ba a ba su abin da ya kamata, manyan su ne. Rancan na yi magana a cikin Channels da TVC, na ce gidajen da Inyamurai suka gina a cikin Abuja Maitama kaɗai, in ka sayar da ita, za ta siya duk gidajen da ke cikin kudu, kasan Inyamurai gabaki ɗaya, state guda biyar. So idan manyan su suna ɗauka kuɗin su su yi gini a cikin Abuja, a Kano, a Kaduna, a cikin Ikoyi, Lagos, ba laifin manyan Arewa ba ne, ba kuma laifin matasan Arewa ba ne. Ya kamata su kira manyan su, su je su gina gida. Kaga su ne ke da wata irin hali. Ni yanzu ni dan Borno, ni yanzu in na yi kuɗi zan je in gini na, ba wani matsala. Amma su in kai kuɗi, in ka je kai gina, kawai za a je a kashe ka da asiri, saboda ba su son junansu. To kaga abin da ke damun su kenan. To wannan kada su sa mana laifi. Mu kuma mun san cewa suna da matsaloli, mu ma muna da namu matsalolin, amma magana shine a zo a haɗa kai a samu ci gaba, shine kawai hanya.
Shugaban ƙungiyar ACF reshen matasa kenan ta arewacin Najeriya, Isaac Balami, ke ƙarin haske kan batun da shafi haɗin kan Najeriya da kuma tabbatar da cewa an samu zaman lafiya tsakanin kudu da arewaci. Shi kuwa wani ɗan siyasa kuma mai fashin baki kan al'amuran da kaje ka dawo, Honorable Adamu Ahmad Dattijo, ya ce batun sauya tattalin arzikin Najeriya abu ne da ba zai yiwu ba, duk da yake mutane a halin yanzu suna buƙatar su faɗi albarkacin bakin su kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya bayar, amma ya ce ana sanya siyasa cikin neman wannan al'amari, a don haka ai taka tsantsan.
Dokan ƙasa, constitution, kowa yana tunƙaho da dokan ƙasa ta ba shi 'yanci ya yi magana yanda yake so, yanda yake ganin zai faɗa. To amma akwai maganganun da suke wani lokaci su suke juya ƙasa sama da ƙasa. Kamar yadda su suka faɗi ra'ayinsu, ra'ayinsu ne wannan daga kowane ɓangare, ko shi ɓangaren Inyamurai inda Kanu yake ta maganganu, ko kuma na ɓangaren Arewa da waɗannan suka yi ba da nasu declaration ɗinsu, ra'ayoyinsu ne wannan. Amma ni a ra'ayina ina ganin cewa in muka duba abubuwan da shugabanninmu, iyayenmu suka yi a baya wurin kafa ƙasar nan, to bai kamata a ce cikin wani ɗan ƙanƙanin lokaci ba a ce waɗansu sun zo sun kawo shaiɗanci cikin abun, a zo a ce an wargaza ƙasa, because in ka zo ka raba ƙasa baka san menene abin da zai iya faruwa ba. Ba ana fatan cewa in an rabun kowa zai wahala ba, amma baka kuma da tabbas cewa in an raba ƙasan ba za a iya samun matsala ba. Kuma su shugabanninmu da iyayenmu a baya da suka yi ƙoƙarin kafa wannan ƙasan, ai in ma tarihi ne da gwagwarmaya na ɗawainiyar jama'a a lokacin, sun fi mu sani, sun fi mu sanin kuma alfanun haɗuwan a zo a ce an tafi gaba ɗaya a matsayin ƙasa. In kuma ka duba irin ci gaba da aka samu a lokacin, ba wanda zai ce ba a samu ci gaba daga lokaci shekara 50 da suka wuce zuwa yanzu. Ka duba irin developments aka samu a ƙasar nan, ka ce ba a samu wani development ba. To wannan duk wanda zai faɗa haka yana ɓata wa kanshi lokaci ne kuma yana yaudarar kansa ne. Bugu da ƙari, irin waɗannan kiraye-kiraye za ga mutane suke yi, in mutum bai kai hankalin shi nesa ba, Baka san irin waɗanda suke ingiza waɗannan mutanen su zo su yi wannan abubuwan nan ba.
A daidai wannan lokacin, kamar da kai magana akan cewa akwai wanda suke, kamar akwai wayanda suke ingiza su, shugaban hukumar EFCC, wato Malam Ibrahim Magu, a wani kasida ta a wani wurin wani taro ya yi magana akan cewa yana zargin kamar akwai wasu daga cikin waɗanda suka haɗiɗiye kuɗin 'yan Najeriya su suke ziga waɗannan matasan domin ganin cewa an sauya fasalin Najeriya. A iya cewa ka yarda da zargin da Ibrahim Magu ya yi kai ma?
To ai ka gama ba san ma yawancin maganan ba, amma in ka duk abin da ka ga an fito ake yi, to ka duba me yin abin. In ka ɗauki Kanu yanzu, shi da yake ta maganan fafutukan sai an samu State of Biafra. Shekarun Kanu nawa ne? Me Kanu ya sani a tarihin ƙasar Inyamurai ma, ba ma ƙasar Najeriya ba? Ai sai wanda ya san tarihin ƙasa shi ya san tarihin Najeriya ne zai fara cewa eh, mu je duk abin da za a yi, mu san abin da za a samu mafita. In ka ɗauki wanda suka yi magana daga arewa, ba wai na yi downgrading capacity ɗinsu ba ne ko wani abu matsayin ba raini ba ne ko wani abu, amma in aka dubi gwagwarmayar da aka yi a baya, shekarun baya da kakanninmu suka yi, a lokacin ba a haife watakila iyayenmu ma gaba ɗaya a cikinsu, in ma an haifa to mu ba a haife mu ba. To me muka sani a kan cewa ma shin gina ƙasa ne? Ai kawai in ka ga mutum ya fito yana irin wannan abun, to tabbas akwai wani dalili da ya sa ake yin shi. In wala ka ce akwai hannun 'yan siyasa a ciki, maybe suna ganin cewa a tsarin da ake ciki yanzu ba sa cikin tsarin da ake ciki, kuma in ba su tada wani husuma irin haka ba, su sawa gwamnatin da suke kai a yanzu wani yanayi da za ta samu kanta na ha'ula'i, ba za su samu biyan buƙata ba.
Wani ɗan siyasa kenan a Najeriya, Malam Adamu Ahmad Dattijo, ke ƙarin haske kan batun da ya shafi maganar kiraye-kirayen da ake cewa akwai buƙatar a sauya fasalin Najeriya, wanda ya ce sai an yi taka tsantsan kan wannan batu. Shi kuwa Honorable Suleiman Ibrahim ya ce lalle ne sai arewacin Najeriya ta motsa wajen tabbatar da cewa an samu abin da ake nema na samar da katin zaɓe. Ya ce kudancin ƙasar nan tuni suka riga suka yi wa arewacin Najeriya nisa kan yadda ake zuwa ana karɓo wannan katin zaɓen a ko'ina. Ya ce yana da kira na musamman kan wannan batu.
Duk abin da za a siyasa, to ya kasance an samo wa al'umma roman demokaradiyya, kuma akai ake. Shi mai girma shugaban kasa General Muhammadu Buhari ya tashi tsaye ganin cewa dole an samar da wata hanya da za a yi an tallafa wa al'umman kasa, musamman matasa. Kuma akwai abubuwan da yake faruwa wanda mun ga mutanen arewa mu sun ɗan yi bacci a kai, shine mu kuma muka ankara muka gano lallai in aka ci gaba da yin wannan bacci, to lallai za mu makara. Domin in ka duba ka ga kudancin Najeriya, mun sha faɗa cewa a kan maganan abubuwa da aka ware ko maƙudan kuɗi da aka ware domin shiri da tsari domin taimakon matasan Najeriya gaba ɗaya, za ka ga cewa ana ta tunani yadda za a yi wannan taimakon ya isa hannun kowa, amma ka san ba zai kai hannun kowa ba, wanda yake yawan da muke da su a Najeriya sama da mutum miliyan 200, kaga ba kowa zai iya samun wannan kuɗi ba. To amma sai suna ƙoƙarin su fitar da wani tsari wanda a kaikaice mun samo satan amsa cewa wannan kuɗi za a raba shi, ko kuma wannan arzikin ƙasa wanda yake kowa yana da dama ya mallake shi, to za a raba ne ta wasu hanyoyi ta yadda yake zai iya isan kowa, tare da samar da wani abubuwa da in ba ka da shi ba za ka samu wannan kuɗi ba.
Kamar me kenan?
Na farko akwai katin zaɓe. Kaga katin zaɓe da kake gani shine wanda a turanci ake kiran shi voters registration card. Wannan katin zaɓen a kudu an yi nisa da yin rijista. Wala za ka samu akwai gwamnoni da 'yan majalisu na jihohin kudu waɗanda suke ƙoƙarin kawo ababen hawa su ɗebi mutane su kai su su yi rijistan wannan katin zaɓe, sannan kuma bayan sun dawo su ɗauki na goro su ba su.
A nan arewa kuna yin a nan arewa shugabannin ku suna yin haka?
Gaskiya ba sa yi.
Ko ina dalili?
Abin da ya sa ba sa yi saboda sun manta cewa wannan katin zaɓen su ta amfanar. Kuma abin da nake kira a kai shine lalle ya kamata su tashi tsaye su ma a nan su taimaki matasa su je su yi wannan, domin za a zo rabon nan a ce kila in baka da kati ba za a baka.
Amma Suleiman Kotu, ba ganin wani zai iya cewa to ai ba haƙƙin zaɓaɓɓu ba ne, ai kai haƙƙin kai ɗan ƙasa ne akan cewa ka nemo, ka tashi ka nema wa kanka abin da ka san cewa ya dace da kai.
Kuma ita hukumar zaɓen nan ta fito ta wayar da kawunan al'umma akan cewa kowa ya je ga gundumomin da aka wawware domin sabunta yawan wannan katin. Me kuma na shugabanni a ciki?
E, abin da yasa nake magana, idan muka ci gaba da tafiya a haka, to lalle zai kasance cewa to mun zama koma baya, za mu zama koma bayan maza, domin duk abin da ake yi dole mu tashi, ba wai mu zauna a majalisa ba ko gungu-gungu muna shegewa ne ya saci kuɗi, ai EFCC sun kama wani. A'a, akwai inda ake cin kuɗin na halal ne, amma kai da kake nan kake kallon wani ya sata, kai ba za ka samu na halal ɗin ba.
Al'umma suna korafi dangane da inda gundumomin da aka sanya inda mutum zai je ya sabunta wayannan katin zaɓen nan sun yi nisa da inda suke zama, kuma sakamakon halin matsin tattalin arziki da ake ciki. Wani kira za ka yi ma ita wanda alhakin kula da abin nan ya dace a kansu?
Eh, gaskiya yana cikin abin da zan yi magana a kai, saboda yanzu zan ba da misali, yanzu idan kana hayin Rigasa ko kana Rigacikun nan cikin jihar Kaduna, yauwa, zan ba da misali da jihar Kaduna, sai ka je Turunku kafin kai katin zaɓe.
nan cikin jihar Kaduna
Saboda Allah, yaya za a yi mutum ya daure a irin yadda mu arewa muka saba cin banza, muna neman shi a maho a bulus saboda katin zaɓe? Wala wani ba zai je yi ba. Amma idan 'yan majalisu na jiha da na tarayya waɗanda suke a wannan mazaɓu ko kuma gunduma suka ɗaure wa mutane gindi, lallai za a samu adadin mutane mai yawa. Duk da na san duk iyayen da za a yi yanzu mun yi latti, ba za mu kamo 'yan kudu ba, Malam Babangida. Saboda haka za ka gane cewa idan aka yi haka za a samu sauƙi. Idan kana kudu ko Uduwa, ba Birnin Gwari a ciki, ko Buruku, to sai ka je Kujama fa za ka yi wannan katin zaɓe, Malam Babangida. Amma kaga yanzu kamar kudancin Najeriya, kaga sukan hana 'ya'yansu ma abinci, mata da maza, sai sun kawo katin zaɓe, saboda sun san amfanin shi, zai amfanar da su.
Honorable Suleiman Ibrahim kenan ke kira ga shugabannin Arewa su tabbatar da cewa sun tsaya tsayin daka wajen ganin an samu abin da ake nema kan karɓar katin zaɓen nan, domin zai taimaka gaya a nan gaba. Sai wasiƙun masu kallo da masu saurare da kuka aiko mana. Baban Gida Bangis, gare ka.
Salma Isa cewa ta yi, "Salam Liberty TV da rediyo, ina muku fatan alheri daga kan mai babban gida zuwa masu gadi, daga mai ƙaunar ku a kullum Salma Isa daga Badarawa, na gode." Ibrahim Ahmad shiko cewa, "Salam Turbar Demokuraɗiyya, don Allah ina so ku mika sakona ga shugabannin wannan ƙasa tawa ta hanyar yin tambaya. Shin da mu matasan arewacin wannan ƙasar Najeriya da waɗanda ba na wannan yanki ba, wa ya fi ganin girman na gaba da shi? Ina da yaƙinin cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki, ba ma ɗan sarkin ma ba. Amma Hausawa sun ce karan bana shi ke maganin zoman bana. Idan waɗansu matasan wannan ƙasa suka ƙudurar cewa Najeriya ba za ta yi bacci ba, to su ma bai kamata su yi bacci ba. Ni dai ban ga laifin wanda ke cewa ba a son zama da shi ba. Shi kuma ya ce wanda baya son zama da shi ai ya kwashe kayansa." Daga Ibrahim Ahmad Kefi Magaji Danya Musa, jihar Nasarawa. Nura S. Ahmad Erina cewa "Turbar Demokradiyya, assalamu alaikum. A gaskiya muna jin daɗin wannan shiri na Turbar Demokradiyya. Allah ya yi taimako, amin." Daga Nura S. Ahmad Erin, Shiroro Kuta, jihar Niger, Mina. Kwamar Zakarwa Adamu Kwantagora cewa, "Salam, fatan alheri ga ilahirin ma'aikatan tashar talakawa da al'umma. Dan Allah ku bani dama domin na jinjina wa hazikin dan majalisar mu mai wakiltan Kwantagora 2 a majalisar dokokin jihar Niger, Honorable Dr. Nura Garba GT, akan namijin ƙoƙarin da ya na raba fom na N Power guda 2,000 ga matasa a faɗin yankinmu na jihar Niger baki ɗaya, domin matasanmu na Niger da Arewa su samu daman cin gajiyan wannan shiri na gwamnatin tarayya ta fito da shi. Da fatan Allah ya saka mai da alkhairi. Muna kira ga sauran 'yan majalisun Najeriya, musamman na Arewa, da su yi koyi da irin wannan hazikin dan majalisa wajen taimakawa al'ummar su. Na gode." Sako daga Kwamar Zakarwa Adamu Kwantagora, shugaban a taimaki al'umma kulab jihar Niger. Shi ko Abbas Alhaji Baffa Chalidi cewa, "Assalamu alaikum tashar Liberty Kaduna. Matakin da hukumar EFCC ta ɗauka na binciko waɗanda suka yi sama da faɗi akan abincin da aka baiwa 'yan gudun hijira da kuma dabino da aka kawo al'ummar musulmi a Najeriya da ƙasar Saudiya ta bayar domin buɗe baki, kuma aka samu marasa kishin ƙasa suka sayar da shi, hakan yayi daidai. Ina fatan wannan hukumar za ta yi aikin domin kawo ci gaba a ɗaukacin ƙasar nan." Sako daga Alhaji Bafa Tali, jihar Bauchi. Shafale Kefi, jihar Nasarawa cewa, "Salam Turbar Demokuraɗiyya Liberty TV. Allah sarki gwamnatin jihar Nasarawa, ya kamata a ji tsoron Allah. Dalili kuwa ma'aikata sun zama masu bara a jihar Nasarawa, kuma su ne suka taka rawa wajen zaɓen su, sun tura mota ta bure su da hayaki. To gwamna, ya kamata kai nazari, ku sani mulki na Allah ne.
Yana ba wanda ya so kuma ya hana wanda ya so. Allah ya ba mu shugabanni na gari masu jin tsoron Allah. Amin summa amin. Daga Shafale Kefi Magaji Danya Musa, jihar Nasarawa. Ku ci gaba da aiko da sakonninku a wannan shafi namu na Turbar Demokradiyya Liberty TV, wato shafinmu da ke Facebook. Yayin aiko da sako, a takaita rubutu, banda cin zarafin wani ko wata. A aiko da sakonnin da mu za mu karanta, ba saƙon zai dinga karanta mu ba. Muna godiya da irin sakonnin da kuke aikowa.
Wasiƙun masu kallo tare da masu ware kenan da kuka aiko mana, wanda Babangida Bangis aga ya karanto. Sai wasiƙar Malam Tinau. Ashir Sani Bazanga, gare ka.
Malam Tanau ya ce ana wata sai ga wata. Jihar Dodanni ta shiga rudani. Ana zaton wuta a makera sai ga ta a masaka. Malam Tanau ya ce jihar Dodanni ba kanta. Shikenan. Yanzu dai an ga wani labari a jaridun ƙasashen duniya ya bayyana, ana faɗin wai an samu labarin abin da ya faru wurin cin kuɗi. Jihar Dodanni an baza biliyoyi ba adadi. Abin haushi, abin takaici, abin mamaki. Wai nama na jan kare. Malam Tanau ya ce wani abin a zo a gani shine gwarzon gwamnan nan shi yana gani kuma ya san abin da yake yi, don ya san aikin nan. Domin misali, in ka je ƙarƙashin duwatsu, dole ne tarihin shi yana gurin, amma ya zo jihar shi ya ɗauko zai iya kuma ya kawo ayyuka bila adadin, musamman na haƙa ramukan da aka yi, amma an bar mutane suna ta faɗawa. Ashe ashe ayyukan ba inganci, wasu ma ba su ne, domin ma'aikata ko jami'an gwamnatin shi suke ta yi. Mutum ɗaya kamfani 50 shi kaɗai. Kai, wa iyazu billahi, jami'ai a cikin gwamnatin jihar Dodanni ba tausayi. Ana faɗin wai ribabban gwaza ta riɓe ba ta tara ruwa, kuma ba za ta iya komai a jihar Dodanni ba domin sata ta yi. To su kuma yanzu me suka yi? Maganar cin hanci ya wuce guri. In an samu mutum ɗaya wanda shi ke ba da shawara harkoki na siyasa kai tsaye, amma kamfani suka yi ayyuka wai na haƙa ramuka da waɗansu ayyukan duk ana ji ana gani, kuma kamfanonin sunayensu daban-daban ba adadi. Bare kuma wannan maciyin gandan, maciyin bakin tuwon alabo, wanda an gama hargitsi da neman ƙuri'ar mutane baya gurin, amma yau su ke gani kuma su ke faɗi, ko ana so ko ba a so, ba 'yan jihan. Shi ko lamba ta biyu ya sirbi kuɗi, shi ma sunan shi ya fito cikin jarida. Bare kuma shi ɗan uwan ɗayan lamba ta uku yana gani, wanda shi ne shugaban duk masu gardandami a cikin wannan jiha ta jihar Dodanni. Kai, su kansu masu taimaka mar ana gardandami, duk sun surbi wannan kuɗi. Shine Malam Tanau ya ce anya ashe kuwa hakan yana yiwuwa? An tattaro ayyuka dai an zuba su bila adadin, mutane na ta kuka, kuma kowa ya sa kuɗin shi ya yanki tanda, abinda ake kira neman izini na a samu a shiga jerin sunaye na masu ayyukan yi a jihar Dodanni, a taimaka ma talakawa da 'yan siyasa, amma ba guri. Wato hannu yana son majina, kun ga bango baya samu. Shikenan jihar Dodanni ta koma baya don ba ta iya zuwa ko ina. Shine Malam Tanau ya ce kai gwarzon gwamnu, a matsayinka na gwarzo jarumi haziki da ake ganin wai kana iya zama halifa, watakila ma can ka dosa, to ya za a yi ne? Za ka bar su ne ko kuwa za a miƙa su a kama, don sunansu ya fito kuma bincike ake jira a ji daga gare ka? Kuliya manta sabo yana jira, in kuma kuliyan bai iyawa to kai ne ka hana, don sai ka ga dama za su je, tunda suna hannunka. Inda saninka magani, in ba saninka talakawa sun zira ido za su gani. Ga wani abu akan matan sarki sai dai ba idanu. Malam Tanau ya ce Allah sawaƙi, Allah kiyaye, jihar Dodanni an shiga rudani, ana zaton wuta a makera sai ga ta a masaka.
Wasiƙar Malam Tinau kenan aka gama saurara daga bakin Ashiru Sani Bazanga. To da haka kuma zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokuraɗiyya ya zo ƙarshe, ni Ɗahiru Ahmad da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya kai mu.